حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, bayan gaisuwa da ta addinin Musulunci, muna sake jaddada godiyar ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana ta Lahadi 21 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442, wacce ta daidai da 4 ga watan 4, shekara ta 2021 miladiya. Muna nan cikin littafinmu na Aqdu Sarat Nabi Sharhi Jawharat Tauhid. Wanda muna cikin magana akan maganganu na wasu malamai waɗanda suka tafi akan cewa shi aiki na bawa ba nasa ba ne, zaɓi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Magana ta bakwai shi ne wa qala al-Hafiz Ibn Hajar, Hafiz Ibn Hajar ya faɗa fi Fathul Bari, cikin Fathul Bari, mujalladi na 13, shafi na 391, 491. Ishe qala Ibn Battal, Ibn Battal ya faɗa: tarkul Bukhari fi hadha al-bab, wato manufa ta Imam Bukhari a wannan babi, isbatu nisbat al-af'al kullaha lillahi ta'ala, wato tabbatar da nasabta ayyuka ga baki ɗayansu ga Allah Maɗaukakin sarki, sawa'un daidai ne, kanat min al-makhluqina khairan aw sharran. Wannan aikin ya gangaro daga ababen halitta ne, kuma sannan wannan aikin alkhairi ne ko kishiyarsa ne. Fa inna lillahi ta'ala, wannan abu ya tabbata ya gangaro ne daga Allah Maɗaukakin sarki, khalqun wa lil ibadi kasbun, halittar aikin daga janibin Allah ne, amma kasab, aikata abu, bin hanyoyin da za a aikata wannan abu, shi kuma yana ɓangaren bawa. Wala yunsabu shay'un min al-khalqi li ghayri Allah ta'ala fa yakunu sharikan wa niddan wa musawiyan lahu fi nisbati al-fi'li ilayhi. Wala yunsabu shay'un min al-khalq, ba a nasabta wani abu daga halitta da gairin Allah ta'ala, wani Ubangiji Madaukakin sarki, fa yakunu sharikan wa niddan, dan idan an yi haka sai zama ya zama abokin tarayya ne ga Allah Madaukakin sarki, kuma ya zama mai zama daidai ne da zatin Allah cikin nasabta ayyuka zuwa gare shi. Kada manta, a bayan mun yi bayanin kowanne dalla-dalla, yaya abin yake a janibin Allah, ya abin yake a janibin ababen halitta na Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala al-Karmani, malam Karmani shi ma ya faɗa: bal al-muradu bayan kawn af'al ibadi bi khalqi Allah ta'ala. Yace bari abin nufi kasancewar ayyukan bayi, kawn af'al ibadi, kasancewar ayyukan, wato af'al ibadi, ayyukan bayi, kasancewar su bi khalqi Allah ta'ala, da halitta ne na Allah Madaukakin sarki. Idza law kanat af'alihim bi khalqihim, ya ce da ayyukansu za ta zama cewa su suka halicce su, la kanu andadan lillahi, da sun kasance wato kishiyoyi ne su ga Allah Madaukakin sarki, wato su zama sun zama kishiya ga Allah Madaukakin sarki.
Bil khalqi, a cikin halitta. Alhamdulillah, da ma mun faɗa, mun yi bayani kamar yadda malamai suka faɗa karatuttukan na baya, duk yadda tsarin halitta yake ɓangaren Allah Maɗaukakin sarki da kuma halitta a ɓangaren ɗan adam. To mun yi bayani, kuma malamai sun ce nasabta khalq ya zuwa ga bayi wannan ba aibu ba ne, saboda Allah da kansa shi ma ya nasabta kamar yadda ya nasabta ta zuwa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ma anna al-hafiz nukila fi mawdin akhar ila hada, tare da shi Hafiz Ibn Hajar wato ya ciro ya yi bayani a wani bigiran saɓanin wannan maganar. Faƙalar fil fath, sai sake faɗa a cikin Fathul Bari, mujalladi na 13, shafi na 345. Nakalan an Abdulkahir al-Baghdadi, shi ma ya ciro shi ne daga Abdulkahir al-Baghdadi, inda malamin yake cewa: wal jahmiyyah atba'u Jahm bin Safwan alladhi qala bil ijbar wal idlal ila a'mal, wa qala la fi'la li ahadin ghayri Allah ta'ala, wa innama yunsabu al-fi'l ila al-'abd majazan min ghairi an yakuna fa'ilan li shay'in. Inda yake cewa Abdul Qahir al-Baghdadi: wal jahmiya, su jahmiyawa, atba'u Jahm bin Safwan, su ne mabiya Jahm bin Safwan, wannan da yake faɗa bil ijbar, da cewa dukkanin abin da bawa ya aikata ba zaɓinsa ne wannan aikin ba, tilasta shi aka yi, ila al'amal, zuwa aika, wal idrar ila al'amal, da buƙatuwa zuwa wasu aikace-aikace da zai tsaya da su, duk tilastarsa aka yi, ba wai zaɓin kansa ne yake aikata haka ba. Wa qala, kuma ya ce: la fi'la li ahadin ghayri Allah ta'ala, babu wani aiki ga ɗaya face wannan aikin ya zo ne daga gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa inna ma yusabu al-fi'lu ila al-'abd mujazan, sai dai ana nasabta wato aiki zuwa bawa dan ya zama mujazi, amma ba haƙiƙanin shi yake aikata abin ba ne, min gairi an yakuna fa'ilan li shay'in, ba tare da ya kasance shi ne mai aikatawa ga wani abu ba. Na takwas, wa qala Sheikh Ahmad bin Isa al-Ansari, Sheikh Ahmad bin Isa al-Ansari shi ma ya faɗa fi sharhi al-Sanusiya, a cikin sharhin da ya wa Sanusiya: wa yajibu an na'taqida anna al-af'ala kullaha lillahi ta'ala. Shi yana wajaba kudurce cewa dukkanin wasu aikace-aikace suna gangarowa ne daga zatin Allah Maɗaukakin sarki. Malamin sai ce: faqra wa ta'ajjab, karanta kuma kai mamakin wannan abu. Amma da alhamdulillah duk mun warware matsalar gabanin mu zo nan. Wannan shine hujjoji ko kuma maganganu na ɓangaren waɗanda suka tafi akan cewa dukkanin aiki ana nasabta shi ne ga zatin Allah Maɗaukakin sarki, wannan aikin kyakkyawa ne ko ba kyakkyawa ba ne. Mun ji malaman da suka tafi akan wannan nazariya da kuma wannan aƙida. To da me suka dogara? Shi ne abin da za mu shiga yanzu. Shin sun dogara da wani abu ne, ko ko a'a haka kawai suka faɗa haka, ko ko a'a abin da suka dogara da shi ne sun zo da shi, kuma yana iya yiwa fahimtar su ce, amma an saba a gurin fahimta tare da wasu su? Shine aqidatul qa'ilina bil jabr, dalili da hujjoji na waɗanda suka tafi akan cewa dukkanin aikin da bawa ya yi ba shi ya so ya aikata wannan abun ba, ba zaɓinsa ba ne ya aikata wannan abun. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya so, shi ya ga dama, Ba don komai saboda shi halittar masa wannan aiki. Al-ayat al-mutashabiha allati yuhamu zahiruha ajab kasira, wa innama nazkuru minha aham ma ihtaju bihi fi dhalika. Malamin ce ayoyi masu rikitarwa, wato al-mutashabiha, waɗannan da suke rikitarwa, suke sawa a zahirin ayoyin an ka karanta su za ka fahimci kamar cewa suna magana ne akan yi lallai aikin da bawa yake yi idan ta sa aka yi. Irin wannan ayoyin kasira suna nan da yawa, sai dai za mu ambaci waɗanda suka fi kafa hujja da su a kai. Awalan, aya ta farko, qawlu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki: wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ai Allah madaukakin sarki shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. To amma a tun farkon fara magana mu dangane da jabariya mun faɗi wannan ayar, kuma mun nuna ba wai tana nufin Allah madaukakin sarki ya halicce mu ba ne da kuma abubuwan da muke aikatawa, saboda siyakin abin da ayar ta zo da shi, abin da ya zo gabanin wannan. وقد تقدم أنه ليس فيها دليلا، أي ya riga ya gabata cewa babu dalili a cikin wannan, لأن الآية التي قبلها، domin ayar da ta zo gabanin wannan, hiya qawli ta'ala, ita ce faɗin Allah madaukakin sarki: ata'buduna ma tanhituna. Yanzu kuna bautawa abin da kuke sassaka shi da kanku, ku ƙera shi, ku sassaka shi, ku saƙa shi, ku gina shi. To akan wannan ne sai Allah madaukakin sarki ya ce a gaba: wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Ai Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halice ku da wannan sana'ar da kuke aikatawa ta ne wannan sassaka a shi gunki da kuke bauta masa. Saboda haka suka ce wannan ba za a kafa aya da ta ba kan cewa Allah madaukakin sarki shi ya halice ka da kuma dukkanin abin da kake aikatawa. Shi ne shi ba Qur'ani abin nufi bi zalika da wannan al-ijaratu allati yanhituna litakuna asnaman, wannan duwar wasu da suke sassaƙe ta su tsara ta, litakuna asnaman, ba dan komai ba idan ta zama gumaka da suke bauta mata, suke kallon da cewa Allah ce ita ma a tare da su. Wannan dama mun yi bayanin ta a baya, amma ba tana nufin Allah ya halicce ku da dukkanin aikace-aikace da kuke aikatawa a rayuwar ku ba ne. Saniya, aya ta biyu. Qawlu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki: yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim. Rana ce wacce ake jawo kafirai ala wujuhihim, a bisa fuskokinsu, a riƙa su a cikin wuta, an kifa fuskokinsu, fuskar ita ake ja, kamar a ce a kama ƙafafuwansu kenan a yi cikinsu, sannan a riƙa su a cikin wutar jahannama, fuskar tana ƙasa. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ɓanci fuska a nan? Me yasa bai ce ala ajsadihim ba, a bisa jikin su ga baki ɗaya? Saboda kamar da muka faɗa ana ga a karatun na rana a zangare da sujjada kwatankwacin hankali ita ce ɗaukakar ɗan adam, ita ce shi'ar ɗan mutum. Yasa a wurare da yawa sai ga Allah ya bar hannu, ya bar kafa, ya bar gangan jiki, ina magana da fuska saboda darajarta a gurin ɗan adam. To dan a kurasta su, a nuna musu su ba komai ba ne, a ranar kiyama sai ya zama ana jan su, fuskar su tana kife a cikin kuma wuta. Ga kuma abin da ake cewa da su: zuƙu masa saƙar, ku ɗanɗani Wutar saƙara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. Hakika kowane abu mun halicce shi bi qadarin. To a nan matsala take. Waɗanda suke cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci ɗan adam da dukkanin abin da yake aikatawa, da sai suka ɗauki kadar a nan kaddara ta Ubangiji. Amma kadar a nan ba wai kaddara ta Ubangiji take nufi ba, gwargwado. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin, kowane abu da ka gani mun halicce shi gwargwado, mun halicce shi yadda zai zama ko ya yi yawa ko bai kai ba, a'a, mun halicce shi iya gwargwadon abin da za a amfana da shi duniya ko al'umma za su amfana da shi. Ai bi miqdarin wa kimiyya ne kadarin ɗin nan, ai bi miqdarin wa kimiyya, yawan sa kaza ne, gwargwadon sa kaza ne, tsawon sa kaza ne, faɗin sa kaza ne, yawan sa a ƙididdiga kaza ne. Wa huwa mislu qawli ta'ala, wannan shine misalin faɗin Allah madaukakin sarki: wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdiran. Allah madaukakin sarki ya halicci dukkan komai, sannan ya ƙididdige shi ƙididdigewa, wato ya sanya shi ma'auninsa kaza ne, ƙwayarsa kaza ce, ba ta haura haka ba kuma, saboda shi ya halicci abinsa kuma shi ya san iya adadin abin da ya halitta a ciki. Fil ma'ana, bi ma'ana a ma'ana wannan aya ta yi daidai da aya da ta zo a baya. Qala Razi fi tafsirihi, Imam Razi ya faɗa a tafsirinsa, mujallar 15, shafi na 29 zuwa shafi na 74, inda yake cewa: al-mas'alatu sadisa, mas'ala ta uku, ma ma'anar qadar? Ni ma'anar qadar a nan a ayar da muka kawo, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin, da kuma ayar da muka kawo, wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdiran? To sai ke cewa ma ma'anar qadar? Ni ma'anarta? Kunna fihi wujuhun. Sai shi ai ita kadar tana da fuskoki da dama. Ahaduha, ɗaya daga cikinsu, al-miqdar, gwargwado, kama kana Allah ta'ala, kamar yadda Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa: wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Wa kowane abu a gurin Ubangiji yana da gwargwadon iya yadda yake. In yawa ne, Allah ya sa gwargwadon yadda zai zubar da shi kaddarawa ruwa. Duk irin yawan ruwan da kare yana zuba, a ɗaiɗaiku yake zuba, ba a sha yake zuba ba. Wannan ɗaiɗaikun da yake zuba, Allah ya san iya adadin wanda zai sauka, kuma iya adadin nan zai sauka, ba kuma zai ƙara da ɗigo ɗaya ba, haka ba zai ragu da ɗigo guda ɗaya ba. Shi ne kullu shay'in inda bi miqdar, kowane abu da sani. Da ka ɗaga kawunan sai ka ga taurari ga su nan bila adadin, amma Allah ya san iya adadin abin da ya halitta a ciki, kuma wani ba zai ƙaru ba, wani ba zai ragu ba a lokacin da yake so su yi buruzi su fito al'umma su kansu. Haka komai da ka sani. Aqulu min sharhin yashi fal qadar huna bi ma'ana al-miqdar bila rayb. Abin da ake nufi a nan, wa kullu shay'in indahu miqdar, ai al-miqdar bila rayb, wato gwargwadon abu ba tare da kokwanto ba. A mislu qawluhu ta'ala, haka na misalin sabanin Allah Maɗaukakin sarki: wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi dangane da haƙƙin matar da mijinta ya sake ta, kamar yadda ya zo a cikin suratul Baqara, Wacce wannan matar an ɗaura aure da ita, mijin ya tare da ita ko ba bai tare da ita ba, wata larura ta sa ya sake ta, ko ba a matar da ya da ma matarsa ce sun tare an ma san hayayyafa ko ma da su hayayyafa, amma ne ta tare a gidansa, sai wata matsala ta afku a tsakaninsu ya sake ta. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana yadda ya kamata shi wannan mijin ya yi wa wannan matar da ya saka. Shi ne ya ce wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu, wato ku jiyar da su daɗi alal aƙal, ku kyautata musu, ku ciyar da su, ku tufasantar da su, ku shayar da su. Alal musi'i qadaruhu, wanda yake da yalwa ya yalwata musu. Bi ma'ana ko da ka sake ta, in dai sakin nan bai kai saki uku ba, dan saki ɗaya ko saki biyu, to har ta gama idda sai ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tufasantar da ita, dan matar ka ce, wani da zai zo ya neme ta da siga ta aure ba. Sai ake cewa wanda yake Allah subhanahu wata'ala ya sa mai yalwar hannu, bi ma'ana mai arziki ne, to yayi daidai ciyarwa da yayi daidai arzikinsa. Wa alal muqtiri qadaru, shi ma wanda yake ba shi da abin hannu da yawa, to yayi daidai gwargwadonsa. Kada ita ta ga waccan ƙawata ta ana warwasa mata saboda mijinta mai hali ne, shi ma kuma wannan nata ya nemi mata daidai gwargwadon, shi ai sai ya yi mata irin yadda mijin wance yake mata, ita ma ba za ta samu dama ba, saboda iya damarsa kenan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a nan. Mata'an bil ma'ruf, ya ce wannan abu da za ku musu jiyar da su daɗi, amma bil ma'ruf, da abin sani, bi ma'ana da kyautatawa. Haqqan alal muhsinina, Allah Maɗaukakin sarki ce lallai wannan tabbatacce ne, ya tabbata a bisa masu kyautatawa zuwa waɗanda suka sake su, ko kuma zuwa a bisa masu kyautatawa ga kawunansu da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga a nan muhallin shahid nan inda ya ce wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu qadaruhu ɗin nan can ma wa 'ala al-muqtiri qadaruhu qadaruhu guda biyun nan akan su muke magana, ba ana magana ne akan kaga wata kaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala ba, ana magana ne akan damar ɗan adam wanda shi ne saki. Wa qawluhu ta'ala, haka na da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa in min shay'in illa indahu khaza'inuhu, babu wani abu face sai taskar wannan abun tana gurin Ubangiji. Ko mene ne shi, wa in min shay'in illa indana khaza'inu, komai da ka sani taskarsa tana gare mu. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lumin, mu ba ma saukar da wannan abu ba sai da gwargwado gwargwado, ba za mu sake su haka ga baki ɗaya ba, da in mun sake shi ga baki ɗaya sai zama ya halakar da al'umma. Amma sai muke sakinsa gwargwadon buƙatar ɗan adam, gwargwadon buƙatar al'ummar da muke so mu ba wannan abu, to sai mu saukar musu da shi gwargwadon buƙatar su, kuma iya yadda muka so mu ba su. Shi ne shi illa bi qadarin ma'lumin, ba shi sai da miqdarin gwargwado abin sani a gare. Kaga a nan duk ana gaya maka ma'ana ta ne qadar, tana zuwa a ɓangaren kaddara kuma tana zuwa a ɓangaren wato wani gwargwadon wani abu. Wa qawluhu ta'ala, haka na ya ce da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin. Wato Allah Maɗaukakin sarki ce mun saukar minas sama'i daga sama ma'an, wato ruwa, bi qadarin, gwargwado, gwargwadon Makkannahu fil ardi, sai da mun bashi, mun zaunar da shi, mun ba shi gurabe fil ardi a bayan ƙasa, yayin da zarar ɗan adam ya yi niyyar buƙatuwa da wannan ruwan, yana yin haka sai ka ga ya same shi. Yayin da zarar ɗan adam ya yi buƙata ta wannan ruwan, idan wurin da yake akwai kwazazzabai, sai ruwan ya je taru, sai ya ɗauka ya amfani da shi. Amma idan ya so kuma yanzu zai yi ruwan, sai kuma a neme shi a rasa. Ƙasar ta da shi kuma ta yi nisa sosai inda ko da an yi haka ba za a tada wannan ruwan ba. Duk wannan mashi'a ce ta Allah. Yanzu za ka ga a ɗauko masu bohol an ce su zo, ko su yi gwaje-gwajen ko ba su gwaje-gwajen ba, ko ma su yi gwaje-gwajen sun tabbatar da cewa da ruwan a nan, sai ga kuma an yi an rasa ruwan. Ko da an fasa dutsen, sai ga an kasa samun ruwan. Da wani gurin kuma ana kusa haka nan, sai daga an samu ruwa. So da yawa ƙauyuka za ka ga an tashi an hijira an bar gurin ba don komai ba saboda rashin ruwa a gurin. Za a yi haka rijiyar barkatai ga ta abu, amma ba za a samu ruwan ba, ko kuma da an same shi ɗan lokaci kaɗan sai ya kafe, a yi ta ci gaba a haka, amma ba za a samu ruwan ba. Saboda haka Allah ya so wa ariyar ta zama haka. Da saboda haka shi ma kamar yadda na faɗa, bi ƙadari, gwargwado, duk yadda za ka shi yana zuba sha, kai a gurin ka ne yake zuba sha, saboda sai ya sauka a kwano sannan zai zuba. Amma inda yake babu kwanon, babu wata lamba da zai haka, za ka riƙa shi ɗaiɗaiku yana sauka, ɗaiɗaiku. Inda kuma duk duniyar ake ruwan a lokacin, to Allah ya san iya abin da ya ce ya sauka shi sauka ba tare da ya ƙaru da ɗigo ɗaya ba, ba kuma tare da ya ragu da ɗigo ɗaya ba. Saboda aiki ne na kudura da irada, aiki ne na kun fa yakun. Da saboda haka a nan ma kadar ba na nufin kaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala ba, gwargwado adadi shi ake magana a nan. Sannan Allah maɗaukakin sarki ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Kaji ba, ya ce mu muka saukar da ruwa, kuma in mun so sai mu tafiyar da ruwa ya zama babu shi. Yanzu tafkin kogin Chad, duk sanda kake buɗe rediyo kana jin labarai ana yin magana a kansa, za ka ji suna ta kwamfulin yadda yake kafewa, yadda yake kafewa. To ɗan adam ne yake tafiyar da shi? A ɗan adam ne yake tafiyar da shi. Sai dai amma a ilimance, nazariya ta yau da gobe, za a iya cewa wasu sana'antoci da 'yan adam suke yi na ba daidai ba shi yake sawa yake raguwa. Kamar yadda dai ba za a zauna kawai ba a ce kawai a Allah ne yake tafiyar da shi. Kamar yadda ɗazu kuna sauraron wani shiri a rediyo, ana hira da wata zabiya, ana cewa to ke me yasa Allah yake halittar ku haka? Take cewa to a ilmance akwai wani abu, ta faɗi sunan abu ne ba riƙe ba, a science ta ce shi ne tun daga ciki ɗan adam yake rasa shi. To da ya rasa wannan abun, to sai a haife shi a zabiya. Ilimi ya tsaye shi ya tabbatar da haka. Ta ce amma kuma ni a gurina Allah ne yake son ya halicci ɗan adam haka, shi yasa yake halittar sa haka. Kullum dai kana da dama, a ilimin kana da dama kai bincike ka tabbatar, ko kuma ka ban ka juyo janibin Allah subhanahu wataala, wannan kuma sai ka ce a'a, shi ya so ya haka. Don ko da ba wancan, in ya so ya haka sai ya haka. Zan haka wa inna ala zahabin bihi laqadir. Haka duniya za a yi a ce sai an nemo ruwa, sai ka ga babu shi. Yanzu rikicin da yake aukuwa ko yake so ya barke tsakanin Ethiopia da tsakanin Misra da tsakanin Sudan, ai kaga da akan ruwan Nilu. Su Ethiopia ta da nan ne mamba ɗin a duk ƙasashe kusan guda tara da suka haɗu suke ba da ruwan Nilu. Ita Ethiopia ita ce lamba ɗaya, saboda kogunan ta sun fi yawa. Kuma masha Allah, a irin kaddarawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, su Allah ya sa ruwansu na damuna yana zuba da yawa. To amma a rabar da Ingila ta yi a 1940s, Da dai sai ta ce duk wayannan ƙasashe da suke amfanuwa da ruwan Nil, ba wanda zai amfana da wannan ruwan fiye da ƙasar Misra, fiye da ƙasar Masar. Bisa su sauran an ma suna da dam, to dam ɗin bai da girma. Su kuma Misra daga can ɓangaren a Aswan inda suke makwabtaka da Sudan, sai Jamal Abdel Nasir, Allah ya masa rahama, yi wani babban dam da ake kiransa da suna Saddul Ali. A nan ya tare ruwan Nil ɗin, maimakon ya tafi zai riƙa faɗawa Red Sea, da sai tattare shi a da su kuma nan ko ubangi da shi ne ta kuma Ethiopia ta ɗauko lazim yan sai ta yi ta tana aiki ta cika ɓangare na ɗaya. Yanzu a banda muna bari take so ta cika ɓangare na biyu, a ta shekara mai zuwa ta cika na uku. Da shi ne farin cikin da yake neman ya kawo a yanzu. Da saboda haka kaga shi ma ai abin da suke cewa suke gudu da Sudan da ita Misra, abin da suke gudu jama'a, bi ma'ana a fari kenan. Kaga ita a ƙasar Masar ai ba a ruwan sama, sai dai kawai lokacin sanyi, in sanyi ya muku kaga yau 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 na yi ana yi. To saboda haka wannan abin suke tsoro, jama'a, fari, dan suna ganin idan ita Ethiopia ta riga ta yi dam ɗin, to ruwan da zai riƙa zo musu zai ragu. Raguwar ruwan ba tare da su zai haifar musu da yunwa. Kamar yadda masana suke cewa babban abin da zai tasar da rikicin duniya, yaƙin duniya na uku, a kan ruwa zai ba. Saboda haka kaga ashe yana iya yiwa akwai wasu asbab da za su sa a nemi ruwan a rasa, saboda ta'amalin da ɗan adam yake da shi bai kamata ya wannan mu'amalar da shi haka ba. An kaɗa wannan jami'in, an ka koma ɗaya na jami'in akhar ɗin, an ka ɗauki qada'ullah, kaddarawa ta Allah subhanahu wa ta'ala, in ya so shi kuma ba tare da sababi ba sai da an nemi ruwa a rasa. Yanzu ka tafi garin Daura, ka tafi daga nan kana tafiya ana ruwa ko an yi ruwa a kan garin nan naka, sai ka yi awa 2 bayan an yi ruwa, amma kafin shi kai in an yi ruwa da daddare har washe gari sai daga ƙasar a jike shaɓar. Amma a tayin da aka yi maka ruwan, kaddarawa a lokacin aka yi a yankin Daura, awa 2 tana ruwa sai kaga ƙasar a bushe, sai ga ƙasar a bushe. Haka farin Allah yake, ba za ka shi kuma dan me haka ba ka da dama ka yi kai ka amma kuma a ilimance ka iya yi kaza, sannan ba ana ka ba, kuma ba kai saka sa ruwan ya zauna ba, tun da dai haka Allah ya sai da ruwan ba kai sai sa ruwan ya zauna, ka sa ruwan ya zauna. Allah ya sa mu dace. فقد ذكروا في معنى الآية حديثا ضعيفا. Malam ya ce ai sun ambata a cikin ma'anar wannan aya hadisi wanda yake da da'ifi, wanda a fi Sahih Muslim, da ya zo a cikin Sahih Muslim, fiye annal mushrikin, cewa mushrikai khasamu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato sun zo sun yi jayayya da shugaba sallallahu alaihi wasallam fil qadari, a cikin qadar ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba ta gwargwado ba, ba ta wani abu wanda ya ƙididdigagge ba, kamar da muka faɗa a baya ta'arifin ta tana iya ɗaukar ƙididdiga, tana kuma iya ɗaukar kaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Me zai rage? Saboda fasarar ɗaya ce, harafan ɗaya ne, wasalin su ɗaya ne, me zai bambance maka? Yadda magana ta koro, siyakin magana ke zai bambance maka. Wa hada min a'jab al-ajab. Allah sai ce ai wannan yana daga cikin abubuwan mamakai. Fal mushrikuna.
Ma khasamu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mushrikai ba su yi fasuma abin faɗa ba tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama dangane da wannan matsala. Fi hadha al-amr albatta, kwata kwata ba su wata magana dangane da wannan matsala. Bal innahum ihtaju bil qadar, sai dai sun kafa hujja da qadar alladhi huwa mashi'atu Allah ta'ala, wannan da shine mashi'a, ganin dama ta Allah subhanahu wa ta'ala, ala shirkihim, a bisa shirkar su, wa kufrihim, da kafircin su, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madauki sarki ya faɗa. Bi ma'ana, abin da malamin ke so ya mana shi, shirkai suna so su samu wata malaba, wata malabiya da za su laɓe, wanda in sun laɓe shirkar da suke yi wa Allah Maɗaukakin sarki, sai su ce ai ba mu muka ga damar mu wannan aikin ba, Allah Maɗaukakin sarki shi ya so mu shirkar nan, saboda haka ba aikin mu ba ne. To a nan suka laɓe, laɓiya ce za su samu wani wuri da za su ɗan makale da shi, da an ce dan me kuke, su ce ba aikin mu ba ne, Allah ne ya ce ni haka, shi ya ga dama ni haka. To ga abin da suka ce. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul An'am a ta 148: sai qulul ladina ashraku, da sannu waɗannan da suke shirka da Allah Maɗaukakin sarki za su faɗa su ce ne, law sha Allahu ma ashrakna, ai da Allah Maɗaukakin sarki ya so da ba mu tara bautarsa da wani ba, da mu ɗauko wani mun ce shi Allah ba, da mu ɗauko gunki mun ce shi Allah ba, da mu ɗauko Lata da Uzza mun ce su Allah ba. A Allah shi ya ga dama. Tun daga abin da suka faɗa, law sha Allahu ma ashrakna, da Allah ya ga dama ya so, ai da ba mu shirka ba. Kuma a nan ai babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala iki jinin wannan abu fiye da shirka. Isa ce babu abin da baya gafartawa illa shirka. Duk abin da ɗan adam ya yi, Allah zai iya gafarta masa, sai dai shirka ya kuma ya mutu yana yi. Amma ba shi ma a can ƙarshe sai ce liman ya sha. Kar mutum ya je ya riƙa aikata duk abin da ya ga dama ya ce Allah tun da ba shirka ne da Allah ba, Allah zai gafarta.
To wannan zaman ne da ke cewa kana cikin manya shawo, kana da wannan zaman ɗin ba ka ci.
Saboda haka liman ya sha ne shi. In kuma kana da zama shi ke sai ka je ka aikata abin da ka so.
Wala aba'una, kai ba mu ba, iyayenmu ma da Allah ya so
da ba su yi shirka ba. Wala harramna min shay'in kadhalika kazzaba alladhina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Suka ci gaba da cewa wala harramna min shay, ai da haramta mana min shay'in daga wani abu ba. Kazalika, kamar nan ne wannan abin da suke aikatawa, kazzaba alladhina min qablihim, waɗanda suka zo a gabaninsu, haka na suke wannan ƙaryar, su ƙirƙira abu su raba shi zuwa ga Allah, hatta zaƙu ba sana, har dai lokacin da suka ɗanɗani musibarmu da azabarmu yayin da muka halakar da su. Kul, ga musu ya sallallahu alaihi wasallam, hal indakum min ilmi, shin a tare da ku akwai wani ilimi da ya tabbatar da cewa Allah shi ya ga dama da ku da iyayenku ku tara bautar wani tare da shi? Fa tukhrijuhu lana, in kuna da hujja da dalili, to fa tafaddalu, ku fito mana da dalili. In tattabi'una illa zanna, bari ba wani abu waɗannan mutane suke yi ba, ba wani abu suke aikatawa ba, illa zanna, face sai da sana sansu.
Abin da suke aikata na zato, ai abu kaza shi ya haɗu da kaza, sai abu kaza ya afku, ba tare da ilimi ba, zato ne. Wa in antum illa takhrusuna. Allah madaukakin sarki ce ku ba wani abu kuke aikatawa ba face sai ƙarya da kuke ƙirƙirarta, kuke da'awa da ita akan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nan fakewa suke da Allah. A kaddarawa ta Allah bai kaddara musu su shirka ba, su suka ga dama. In kuma da ya kaddara musu ya ce lalle sai sun yi shirka, to me zai sa kuma ya azabtar da su? Saboda shi ya ga dama, shi ya yarda. Kawo babu wani majal da zai zama ya yarda da a yi shirka da shi, sannan kuma ya halakar da waɗanda suka yi shirka ya azabtar da su. Sannan dukkanin abubuwan da suke haramta wa kawunansu, su ce wannan halali ne, wannan haramun ne, suna ƙirƙirar wa Allah ƙarya a cikin haramta abu ko halatta shi. Kuma ba da umarninsa su suka so su aikata wannan abu, ko da su suka aikata wannan abu, abu kansu zai dawo, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai musu hukunci da abin da suka aikata dangane da wannan. A gaba malamin ishi gaba da mana bayani dangane da magana ta gaba shine الفريق الثاني وهم القائلون بأن العبد مختار. Mun ji ɓangare na farko, waɗanda suke magana akan cewa duk abin da ɗan adam ya yi tilasta shi aka yi ya aikata wannan abu. Wannan ɓangare na biyu su kuma su ne waɗanda suka ce a'a, shi ɗan adam muhtar da kansa mai zaɓi ne ya aikata alkhairi ko ya aikata shari. Wannan magana za mu za mu jamhurul a'imma al-muhaqqiqina, wato jamhur aglabiyar shugabanni waɗanda suke tabbatattu a cikin ilimi, sun tafi ila anna hadhihi al-af'al, zuwa cewa waɗannan aikace-aikace ne af'alul ibad, ayyuka ne na bayi, ba ayyuka ne na Allah ba. Allati sha Allah ta'ala, wannan da Allah ya so, wa arada an yumakkinahum minha, kuma yayi nufin ya tabbatar da su minha dangane da aikata wannan. Yaftaruna ma aradu, su zaɓi abin da suke nufi kuma suka so, bima wahabahum Allah ta'ala min al-aqli, dangane da abin da Allah ya musu baiwa da shi na daga hankali. Da hankali nan ya halitta maka ya ba ka zaɓa abin da ka so, wal qudra, da kudura ta Allah, da kuma irada ta Allah, wal a'dha, sannan da gabbai na ɗan adam, hannu, kafa, baki, ido, hanci, da dukkanin hawasul khams na ɗan adam, wal alat allati khalaqaha Allah ta'ala lahum, da ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta mana ga sunan kala kala, dukkanin wani abu da san za ka iya tanawulin su ka ɗauka kai amfani da shi, sunan sa ala. Kuma Allah ya halicci wannan abin dan kai ka ji daɗin gudanar da rayuwarka. Allah ta'ala nasaba al'amal wal khalq lil insani. Allah madaukakin sarki ya nasabta aiki da halittar aikin lil insani ga mutum. Faqala subhanahu, sai Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa ya ce: وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Dukkanin abin da kuka aikata ya jama'a na alkhairi, ya'lamu Allah, ku sani Ubangiji ya san wannan aiki. Kaga ainihin cewa wa ma taf'alu min khairi, abin da ku kuka aikata na daga alkhairi, Allah madaukakin sarki ya san wannan abu. Wa qala subhanahu, haka nan Ubangiji ya ce: ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. Dukkanin wanda ya aikata wannan, bi ma'ana ya aikata abin da yake Sabawa ne ga zatin Allah Maɗaukakin sarki, sabawa ne ga umarni na Allah Maɗaukakin sarki, sabawa ne ga umarni na Annabi alaihi salatu wassalam da ya bayar wa al'umma. To fa kar zalama nafsahu, ka saba ka aikata wannan abu, ka sani ka zalunci kanka, ba wani ka zalunta ba, dan sakamakon abin kanka zai dawo, ba zai koma kan kowa ba. Nan ma sai malam ya ce ai Allah subhanahu wa ta'ala ya nasabta aikin ne zuwa ga bawa, amma bai nasabta aikin zuwa ga zatinsa ba. Idan a nan ma ya tabbatar da cewa ashe mutum shi yake aikata abin da ya ga dama, kuma shi yake zaɓin abin da yake ya ga dama ya aikata, imma alkhairi ko kishiyar alkhairi. فقد نسب الفعل للإنسان في القرآن نحو 181 مرة. Ai Allah Maɗaukakin sarki ya nasabta aiki zuwa ga ɗan adam dangane da abubuwan da al'umma suke aikatawa, dangane da abin da ɗan adam yake aikatawa a cikin Alƙur'ani, wuri ɗaya bayan ɗaya ya nasabta aiki zuwa bawa zuwa wuri 181. Da za ka bibiya daga Bakara zuwa Nasi, sai ka ga wuraren da Allah ya nuna cewa dukkanin abin da ɗan adam ya yi ba Allah ne wannan abin ba, ɗan adam ɗin ne ya yi da kuma zaɓinsa. Za ka ƙirga da wuri 181. Faƙala ta'ala, haka nan Ubangiji Maɗaukakin sarki ya ce, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah ba marafkani ba ne, ba mai rafkana ba ne dangane da abin da kuke aikata ne. Ma'ana ya san abin da kuke aikatawa dare da rana, a cikin duhu ko a cikin haske, babu abin da zai zama ya yi masa shamaki dangane da abin da kuke aikatawa. Wannan shi ma ana tabbatar da cewa ɗan adam shi ke aikata abin da ya so, amma ba Allah ne yake tilastarsa a kan ya aikata wannan abin ba. Haka nan wa qala ta'ala, Ubangiji Madaukakin sarki ya faɗa ce, qul atuhajjunana billahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum. Yanzu kuna jayayya da mu a cikin zatin Allah Madaukakin sarki, wa huwa rabbuna, bayan shi ne ubangijin mu, wa rabbukum, kuma shi ne ubangijin ku, wa lana a'maluna, aikin ya na gare ku, irin aikin mu da muke yi na bauta wa Allah, tare da cewa shi kaɗai ne, shi ne ubangijin ku kuma shi ne ubangijin ku. Amma lana a'maluna, aikin yana gare mu, saboda mu mun tsarkake shi, mun ce ba shi da abokin tarayya a cikin kowane ɓangare nasa, imma aikinsa, imma cikin zatinsa, imma komai nasa ba shi da abokin tarayya. Ko kuma kun ce a kowane abu nasa yana da abokin tarayya. Idan lana a'maluna, aikin mu da muke yi yana gare ya saba da aikin ku, wa lakum a'malukum, kuma aikin ku na gare ku, saboda aikin ku ya saba da irin namu. Mu Allah da muke bautawa ba irin sa kuke bautawa. Mu namu shi ya halicce ku kuma naku Allah ku muka halicce shi, saboda ku kuke sassaƙa shi ku bauta masa. Irin matafiyar ku ta zama ba za ta zama ɗaya ba. Jama'a, na ga saboda lokaci sai mu isa nan, kuma ina ganin Allah ya yarda daga yau za mu rufe karatu na ranar Lahadi, saboda yana iya yiwuwa Lahadi mai zuwa ya zama ko bi sauran kwana 2 ko 1 a ɗau azumi, kuma za mu fara tafsirin ina ga ranar Asabar, sai mu isu. In Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana bayan sallah, ina ga ranar 11 ga wata na ranar 11 ga sallah ne, watan Shawwal kenan. In Allah ya kaddara na gari kenan, a ranar za mu dawo karatu. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.